Batun shaidar da matar Abdulmalik Tanko ta bayar a kotu. Matar wanda ake zargin da kashe Hanifa Abubakar, Jamila Muhammad, ta ba da shaida a kotu bayan cewa ba shi ya kashe ta ba. Jamilan ta faɗi yadda aka kawo mata yarinyar da kuma ƙaryar da ya mata game da yarinyar, har zuwa ranar da ya ɗauke ta da daddare bayan kwana 5. Lauyan gwamnati Anthony Janar na jihar Kano ya gabatar da shaidu takwas kenan zuwa yanzu. Jamila Muhammad Sani, matar sunna ga Abdulmalik Tanko wanda ya faɗi yadda ya kashe Hanifa Abubakar a farko, ta ba da shaida a kansa a ranar Alhamis. Manema labarai sun rawaito cewa babbar kotun da ke zamanta a Audu Bako ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Usman Na'abba ta ci gaba da sauraron shari'ar. Shaidun masu gabatar da ƙara bisa jagorancin Anthony Janar na jihar Kano kuma kwamishinan shari'a Musa Lawal. Lauyan gwamnati na Kano ya gabatar da shaidu guda uku a ranar 2 ga watan Maris shekara ta 2022, wanda suka haɗa da jami'an DSS guda biyu da insifecto na 'yan sanda. Da yake ƙara gabatar da shaida kamar yadda ya alkawarta, lauyan ya kira wata mata da kuma Jamila a matsayin shaidu na huɗu da na biyar. A yayin da ya tsaya a gaban kotun, Jamila ta bayyana kanta a matsayin matar da suka yi auren sunna da Tanko, da kuma mutum na biyu Hashim abokinsa ne tun lokacinsu na yarinta. A jawabinta ta ce, ya kawo yarinyar gidana kuma ya faɗa min cewa mahaifiyarta malama ce a makarantarsa. Ta samu aiki ne a Saudiya kuma za ta je Abuja ta sanya hannu a wasu takardu. Gari ya waye, yamma ta yi amma shiru. Na tambaye shi ina mahaifiyar yarinyar nan take, sai ya faɗa min bata kira shi ba, amma da ya kira ta ta ce layi ne ya riƙe ta, ba za ta dawo ranar ba. Ta ƙara kwana 2 sai ce min ya yi ta kira shi wai kuɗi ne ya ƙare mata a Kaduna. Daga nan na daina tambayarsa saboda ya ce ba ta da kuɗin dawowa. A ranar da ya kawo ta gidana ta fara kuka, sai ya haɗa ta da 'ya'yan shi Safiya da Aisha. An tambayi matar Tankon cewa yarinyar ita ce Hanifa? Jamila ta tabbatar da cewa yarinyar da mai gidanta ya kawo mata ita ce hotonta da aka nuna mata a zaman kotu. Ta kuma ƙara da cewa bayan kwana 5 ne ya ce zai kai ta gida, a lokacin da daddare ne ya ɗauki kayanta da makarantarta ta bashi. Ƙawayenta suna bacci a lokacin, na nemi ya bari sai da safe saboda suna bacci, amma ya matsa. Ta bayyana cewa mun yi wannan maganganu ne tsakanin ƙarfe 7 zuwa 11 na dare, da ƙarfe 11 na dare ya fita da ita. A lokacin da ya dawo na yi bacci, don haka ban san ainihin lokacin da ya dawo ba. Ta kuma yi bayanin baje kaya da hijabin da ke jikin yarinyar lokacin da ya kawo ta a gidan da kuma lokacin da aka kashe ta. Lauyan waɗanda ake ƙara, M.A. Usman, ya mata tambayoyi a kotu kafin a sallame ta. Yayin amsa mata ne ta faɗi cewa mijinta ya faɗa mata sunan mahaifiyar yarinyar Murja. Ba mu cika shiga gidajen maƙota ba sai dai idan ana wani sha'ani. Babu wanda ya kawo min gida sai Hanifa, ya kawo ta a ranar Asabar, ya ɗauke ta a ranar Alhamis. Babban ɗanmu kuma shekaransa 4. Zuwa yanzu masu ƙara sun gabatar da shaidu takwas kenan. A halin yanzu an ɗage zama zuwa 9 da kuma 10 ga watan Maris.